Wasu suna cewa wannan ai aiki kamata yayi a ce na maza ne, mace bai kamata a ce ta yi ba. Allah barakatuhu. Sunana Hassana Gambo Dakata Wanzami. Tarihi na dai shine ga unguwar da nake Dakata, kuma na taso na ga wannan sana'a, na taso na ga mahaifina yana yi. To kuma shi ma ya gada ne daga iyaye da kakanni, to ni ma kuma sai na gada a gurinsa. Gaskiya tun ina shekara 10 na fara wannan sana'a. Na fara da aski ne, daga aski kuma sai na koma ƙaho, daga ƙaho sai na koma gyaran jariri, daga gyaran jariri sai na koma shayi, daga shayi sai na koma bada magani. To ai kin san abin sa kai ne. Sannan kuma haka ne, saboda kin san mu mata sai a ce kunya ko wani abun ko kaza kaza. Gaskiya dama ko ni ma farko dai ina jin kunya. To tun ina jin kunya dai kuma har na ga to me ma dai abin kunya a cikin gadon gidanku, kawai sai na jajirce a hakan, kawai sai nake yi. Kuma yanzu gashi ta sanadiyyar yanzu na fito duniya ta sani, yanzu su ma ba ga su nan ba matan wayanda suke da irin gadon nan ba a gidan su ma sun fara fitowa ɗaya bayan ɗaya ba. Insha Allahu sosai ma ko ina aski ina shayi, babu wanda bana yi. Kuma sannan duka kowa ana kamun daga yaran har manyan, kowa yana zuwa. Haka ne gaskiya, mutane dai suna cewa ai wannan, wasu suna cewa wannan ai aiki kamata yayi a ce na maza ne, mace bai kamata a ce ta yi ba. To kuma kin san ko a menene zaka haɗu da ƙalubale kala kala. Idan misali ma a ce ma in ka fara taka wata nasarar, za ka ga masoyinka, za ka ga maƙiyinka, babu wanda ba za ka gani. Na samu nasarori da dama sosai kam, saboda ko nasara ta dai ta farko shine magoya baya na, masoya na da suke so na dubun dubata da na gashi nan ma dai Kano, wata ƙasar dai gashi nan kaza kaza. To kin ga ko iya wannan ma dai nasara ce, ba abin da zan ce wa masoya na sai dai in ƙara musu godiya. Sannan sai kuma na samu nasarori da dama tunda na samu lambar yabo daga gurin mutane, manya manyan mutane. Sannan kuma yanzu gashi ma kuma Allah ya sa na mallaki shago nawa na kaina, kin ko ai na samu nasara. Haka ne, ni gaskiya ƙalubale na tun ina ƙarama na fuskance, saboda lokacin da na fara koyar wannan ina jin tsoro haka a misali, ko kuma dai idan aka kawo yaro kafin hannuna dai ya faɗa ina iya yankansa ko wani abu. Shine dai kawai ni abin da na samu, amma ni iya dai daga kan aski ne, amma kin gani zuwa shayi, wani abin gyaran jariri ko bada magunguna, har yanzu babu wata matsala da na taɓa samu akan haka. Insha Allahu, ai ni daman duk wanda daman zan aura, dama ai sai da muka yarjejeniya ga sana'ata. Idan ya ga zai bani in ci gaba da yi, zan ci gaba da sana'ata. Eh haka ne, kin san ai musamman ma mata da tsoro, saboda suna cewa ai suna jin tsoron aikin wanzanci ko wani abu makamancin haka. Ban taɓa koyawa wani ko wata ba, amma yanzu ina koya dai ƙaramar ƙanwata, iya ita kaɗai ce. Ai ni kaf gidanmu ma babu ma wacce ta yi gado ma in ba ni kaɗai ba. Ni ma kuma yanzu sai nake koyawa ita wannan ɗin ta ƙanwar tawa. Babu wanda ya, duka mazan babu wanda ya gadon gidanmu. Iya ni kaɗai ce kawai na yi. Sai wannan ai duk cikakken dai wanzami shine ai ake ganin shi da wannan zabira kenan ko, saboda idan ba a ga mutum da wannan zabira ba to ba wanzami ba ne. Tunda ita ce nan abar da muke zuzzuba kayayyakin aikin mu in za mu je aiki da ita, mu ɗauke ta mu rataya ta, to ita ce ake ce mata zabira. Wannan kenan. Eh muna zuba kamar su ƙaho, magunguna, su aska da kuma su reza haka da sabulu da abin da ba za dai a rasa ba a ciki. Duk muna zubawa. Shi dai wannan ƙaho shine na da, na iyaye da kakanni wanda ake amfani da shi. To yanzu kuma kin san yanzu da yake Bature yanzu mu ma ya riga da ya kawo mana sauyi mu ma a cikin Kasuwancin mu ya kawo mana sauƙi, to shine sai ya kawo mana wannan hijama kenan irin na 'yan Saudiya. To kin ga yanzu wannan ne na da, wannan shi kuma yanzu da shi ake amfani, hijama kenan.